Voice of Sadi.
Sadi ce. Labarin jaruman karnuka guda biyu. Wata rana a wani ƙaramin gari mai suna Kura, an yi wani mutum mai suna Malam Musa. Mutum ne mai kirki mai matuƙar son karnukansa guda biyu. Sunan karnukan Rago da Kara. Kuma duk inda ya tafi suna bin sa. Kullum da safe Malam Musa yakan bi ta gari tare da karnukansa guda biyu, Rago da Kara a gefensa. A ƙarshen wani titi a Kura, akwai wata mai rumfar abinci wadda take sayar da amala. Abincin nata na musamman ne da kowa yake matuƙar so a garin. Sunanta Hajiya Zubaida, amma yawancin mutane suna kiranta da matar amala. Kullum tana da wata ƙatuwar tukunya wadda take dafa amala a cikinta, kuma mutane da yawa suna son su ci wannan amalar tata sosai. Sai dai akwai wani baƙon abu da ya faru a lokacin da Malam Musa yake wucewa ta rumfarta da karnukansa guda biyu. Rago da Kara sai su dinga mugun haushi sosai a duk lokacin da suka zo wucewa ta kusa da Hajiya Zubaida. Za su yi ta kururuwa sosai suna ta cake-cake kamar za su gano wani abu a wannan waje. Malam Musa bai fahimci dalilin da ya sa karnukansa suke yin haka ba. Rago da Kara ba sa daina kuka har sai sun wuce daga wannan waje. Amma duk yadda ya yi da karnukan nan akan su daina haushi idan an zo wajen Hajiya Zubaida, amma ba sa daina yi. Duk lokacin da ya zo giftawa da su, to sai sun tsaya sun yi wannan haushin sosai kafin ya sha kansu ya tafi da su. Rumfar amalar Hajiya Zubaida ta kasance mai matuƙar duhu, don ko da da hasken rana ba a iya ganin abin da yake a cikinta. Hajiya Zubaida ta kasance ba ta da fara'a, sannan ba ta yin hira da kowa, koyaushe fuskarta a murtuke take, abin da kawai take yi shi ne a gabanta. Wata rana Malam Musa ya wuce da karnukansa. Hajiya Zubaida ta dube shi da wani baƙon murmushi. "Malam Musa, me yasa karnukanka suke yi min matuƙar haushi koyaushe?" Ta yi masa wannan tambayar, muryarta a sake. Malam Musa ya ɗan dakata sannan ya ce, "Ni ma ban sani ba Zubaida, domin ban san dalilin da yasa suke yin wannan haushin koyaushe idan mun zo wucewa ta wajen abincinki ba, kuma ba sa yin shiga ko'ina sai mun zo nan." Idanuwan Hajiya Zubaida suka yi wani iri sannan ta ce, "To ina fatan dai ba za su haifar min da wata matsala a nan ba." Sannan ta koma ga tukunyar amalarta ta ci gaba da tuƙa ta. Malam Musa ya ji wani abu ya ziyarce shi wanda bai san menene ba. Akwai wani baƙon abu da yake faruwa a wannan waje, amma bai san ko menene ba. Kwanaki suna tafiya, Rago da Kara suka ci gaba da yin kuka a duk lokacin da suka zo wajen Zubaida. Duk lokacin da suka zo wucewa, sai Malam Musa ya yi iyakar iyawarsa sannan yake iya wucewa da karnukan nasa saboda yawan haushin da suke da turjiya. Wata rana da yamma, Malam Musa ya yanke shawarar yin magana da abokinsa Malam Bala da yake zaune a kusa. Malam Bala wani dattijo ne wanda ya san hikayoyi da sirrika a garin. "Malam Bala, ina so in maka wata tambaya akan waɗannan karnukan nawa, shi ya sa ma na zo. Wannan matar mai saida amala wato Zubaida, koyaushe idan na je karnukana sukan yi ihu sosai kafin su bar wajen. Shin ko akwai wani abu game da ita wanda mu ba mu sani ba?" Malam Bala ya shafa gemunsa yana kallon ƙasa. "Na ji labari game da matar. An ce matar ba mutum ba ce kamar kowa, ita ɗin fatalwa ce, wasu sun ce kuma ba ta zo da alheri ba." Malam Musa ya ɗaure fuska. "Me kake nufi? Wane irin fatalwa kuma?" Malam Bala ya durƙusa ya ce, "Lallai ina mai tabbatar maka ita ɗin ba mace ce kamar kowa ba. Sun ce fatalwa ce, kuma akwai tabbaci akan haka." Malam Musa ya kalle shi ya ce, "Fatalwa fa, wannan ba zai iya zama gaskiya ba." Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da like. Malam Bala ya gyaɗa kai a hankali. "Eh, tana kama da mutane kamar yadda kowa yake, amma kuma abubuwa da yawa nata ba irin na mutane ba ne. Idan karnukanka suna matuƙar haushi, to ka fahimce su da kyau ka ga inda suka fi yi wa haushin. Lallai akwai wani abu ɓoyayye da Zubaida take da shi wanda ku ba za ku iya gani ba, amma kuma su karnuka suna iya ganin abin da mu ba ma gani." Washegari Malam Musa Ya bi rumfar Hajiya Zubaida kamar yadda ya saba, Rago da Kara a gefensa. Karnukan suka fara ihu kamar yadda suka saba, suna ta kururuwa ga mai siyar da amalan nan. Amma a wannan karon Malam Musa bai yi ƙoƙarin ya hana su ba, sai dai kawai ya zuba musu ido sosai don ya ga yadda Hajiya Zubaida za ta yi. Hajiya Zubaida ta kalli karnukan da wani irin ɓacin rai a idanunta. "Malam Musa, ka sarrafa karnukanka don kar su yi min ta'adi." Amma Malam Musa ya yi biris kamar bai ji ma abin da take faɗa ba. Malam Musa ya ƙara tambayar ta, "Me yasa kike tsoron karnukana ne, Hajiya Zubaida?" Hajiya Zubaida ta ɓata fuska sannan ta ba shi amsa da sauri, "Ni ba jin tsoron su nake ba." A daren nan Malam Musa ya yanke shawarar yin wani abu na jarumtaka. Yana so ya gano me Hajiya Zubaida ke ɓoyewa. Dare ya yi sosai, tituna babu kowa, sannan ya ɗauki Rago da Kara ya nufi rumfarta. Da isowar Rago da Kara suka sake yin kuka kamar yadda suka saba. Amma a wannan karon Malam Musa ya shirya sosai domin ya gano abin da Zubaida take ɓoyewa ta fuskar jarumta da shi da karnukansa. Nan da nan wani baƙon abu ya faru. Haushin karnukan ya ƙara ƙaruwa da ƙarfi. Muryarsu tana karaɗe ko'ina a cikin ƙauyen. Idanunsu ya yi wani iri, suna ta ƙoƙarin tono wani abu a kusa da rumfar Hajiya Zubaida. Malam Musa ya yi mamaki, me suke tonowa? Ya tambayi kanshi. Yayin da Rago da Kara suka ci gaba da zurfafa tonensu, Malam Musa yana ganin su ba tare da ya hana su ba. Wata tsohuwar tukunya ce ƙarama wacce take binne a cikin wannan ƙasa wadda suke ta tonowa. Ko da suka gama tono ta, ƙura ta turnuƙe wajen sosai, sannan kuma suka daina tonon. Malam Musa ya ɗauko tukunyar ya buɗe. A ciki ya tarar da wata 'yar tufafi tamkar tsumman riga ne aka yago. Yana ɗauke da wani baƙin abu sannan kuma da danƙo a jiki. Nan take Malam Musa ya ji wata muguwar ƙara. Juyowa ya yi ya ga Hajiya Zubaida tsaye a bayansa, idanuwanta jawur tamkar wuta, tana ta ihu, "Me yasa za ku tona asirina? Mai yasa za ku min wannan aika-aikar? Hajiya Zubaida, menene kuma wannan?" Malam Musa ya tambaye ta. Amma Zubaida bata ba shi amsa ba, a maimakon haka ta fara canzawa, idanunta suka koma wani irin launi daban, sannan ta fara yin wani irin abu, jikinta ya fara zama fari tamkar ta sa likkafani a jikinta. Ta zama wata siririya doguwa, tana ta kuka tana ta kururuwa ta ce, "Ni ba mace bace kamar kowa, ni fatalwa ce." Malam Musa ya ja da baya a tsorace, sai dai Rago da Kara suka tsaya tsayin daka suna ta ihunsu ba tare da sun daina ba. Haka dai Malam Musa ya dinga kallon ikon Allah. "Na zo garin nan ne domin in ɓuya," Hajiya Zubaida ta faɗa muryarta na girgiza, ɓacin ranta yana ƙara ƙaruwa. "Na yi amfani da mugayen iko na na siyar da amala, na ciyar da mutanen ƙauyen nan da la'anannen abinci. Saboda haka yanzu ga shi ka tona min asiri." Malam Musa ya kasa gasgata abin da yake ji. "Wane irin fatalwa kuma? Fatalwa fa?" "Eh," Zubaida ta faɗa, "ni fatalwa ce." Muryarta na rawa kamar macijiya. Kuma nan da nan ta fara rikiɗa tana komawa wata irin siffa. Haka Hajiya Zubaida ta yi ƙoƙarin ta ceto kanta, amma Rago da Kara suka ƙi yadda su bata wannan damar. Haushinsu ya cika ko'ina a wannan dare. Sai ga wannan baiwar Allah ta fara dusashewa, jikinta ya koma kamar hazo. Tana a'a a'a tana ihu a kan ya yadda ta bi wannan hayaƙin, amma ina, haka ta dinga zagwanyewa tana zama hayaƙi har ta ɓace a cikin sararin samaniya. Ɓat! Wannan ƙurar da ta turnuƙe wajen sakamakon tonon da karnukan suka yi gaba ɗaya ta ɓace. Washegari Malam Musa ya gaya wa mutanen Kura abin da ya faru. Da farko sun kasa gasgatawa, amma da suka ga tsohuwar tukunyar suka ji jarumtar Rago da Kara sai suka gane gaskiya. Hajiya Zubaida fatalwa ce. Mutane suka dinga raɗa wa junansu dukkanin abin da ya faru da kuma yadda suka dinga cin abincinta ba tare da sanin ko ita wace ce ba. Tun daga wannan rana babu wanda ya sake kusantar rumfar Hajiya Zubaida. Sannan karnuka Rago da Kara sun samu kyakkyawar fahimta a tsakaninsu da mutanen wannan ƙauye, inda Malam Musa ya yi alfahari da karnukan nasa ya kuma ƙara son su da ƙaunarsu, domin ya tabbatar za su kawo ci gaba a cikin wannan ƙauye nasu ta hanyar Tono duk wani mugun abu da ya nufo wannan ƙauye wanda mutane ba za su iya ganin shi ba.